Gaya mana daɗin aljanna, ya gaya mana bala'i da ke cikin wuta, sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya gaya mana babu mafi abu babban abu wanda zai kai mutum ya sa shi cikin aljanna ya dawwama a cikinta hal abadan abada sai tauhidin Allah. Kadaita Allah ba tare da raba mai, ba tare da raba mishi ba shirka ko mun kankantarta. Zai sa ka cikin aljanna ya dawwamar da kai a cikin aljanna hal abadin abada. Kadaita Allah ba tare da kirkiro abubuwan da Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bai karantar da mu ba. Kuma babu abun da mugun abin da zai kai ka cikin wuta a babbaka ka ka sha kashi hal abadin abada idan ka mutu kana yi sai shirka ga Allah. Haka Rasulullah ya faɗi, rawahu Muslim. Idan ka mutu kana shirka, kana kirkire-kirkire abin da Annabi bai koya ma ba, kai akan wannan ka mutu, to ka sani zakka shiga cikin wuta ka dawwama a cikin ta. In ji wa? In ji Allah da fari ya gaya mana, inna Allah la yaghfiru an yushraka bi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Duk wanda ya kuskure ya mutu yana shirka, Allah da kanshi ya faɗi mana cikin Alƙur'ani bayya mishi gafara. Idan Allah ya ce bayya maka gafara, ina zaka sa kanka dan uwa musulmi? Kenan ya zama wajibi a gare mu musan menene shirka, ya zama wajibi a gare mu musan abubuwan da suke warware maka musulunci. Yana daga cikin wajibi, daga cikin babban wajibai, sanin tauhidin Allah subhanahu wataala. Hudubar da ta huce waccan ko ta sama ce, mun yi bayani akan dole mutum ya je makaranta ya karanci nawaqidul Islam, masu warware maka imani guda 10. Haji wasu jama'a sun so a yi huɗuba a kansu, insha Allah, Allah ba mu rai da lafiya, Allah sa albarka a cikin rayuwarmu. Abubuwa guda 10 insha Allah a gaba za mu yi. Abubuwa guda 10 wanda kai kana cewa la ilaha illallah kuma kana ɗaya daga cikinsu kuma sun warware maka la ilaha illallah da kake faɗi. Saboda ita la ilaha illallah akwai lokacin da in ka faɗe ta bata ma amfani, saboda Fir'auna ma ya faɗe ta, ya ce na yi imani annahu la ilaha illa allazi amanat bihi banu Isra'il. Fir'auna sai da ya faɗi wannan kalma, amma ta mishi amfani? Aka ce ina al'ana, sai yanzu ka ci karanka ba babbaka, kayi abin da kaga dama, sai yanzu da kaga ba sarki sai Allah, sai yanzu zaka ce la ilaha illallah. Kenan akwai abin da in kai ya warware maka la ilaha illallah. Abin da ake gudu, ka je kayi ɗaya daga cikin shi sai ka mutu akan wannan, kenan ka shiga uku. Dole ne a san su. Allah taimake mu. Wajibi ne daga cikin wajibai ka san lalle lalle menene shirka, menene hurafat, menene tsangwame tsangwame da ake yi na tsubbace tsubbace da suke fidda ka daga musulunci, wal bid'a, ka san mecece bid'a, karantaswar da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam bai mana ba, bai karantar da mu ita ba. Ku sani ƴan uwa musulmi, duk aikin da bawa yake, muna aiki ne don mu shiga aljanna da rahamar Allah. To duk aikin da zaka yi an tsaida shi sai ka tabbatar da tauhidin Allah. Duk aikin da ka yi, sallah, azumi, zakka, saraka, biyayya ga uwaye, tashi da dare, duk abubuwan da kake yi, idan baka da tauhidi ta Allah, to aikinka mu'allaka ne a nan, bai isa yi sama ba. Kenan wajibi ne mu san wannan abubuwa. A yau muna cikin wani wata da ake ce ma Safar. Wannan wata yana da abubuwa da dama na ƙwanƙwame-ƙwanƙwame, na tsubbace-tsubbace, na hurafat, na bid'o'i wanda Allah bai sabko ba, Annabi bai karantar da mu ba. Kuma yayi daidai da wani wata da ake ce ma Augustus, wanda ake ce ma Ut. Wannan watan shi ma a galgajiyancenmu mun kawo musamman wani abu a cikin wannan lokacin na damana, mun ɗora mishi cewa watan Ut ya kama, ruwa ya kama. To Allah yake sabko da ruwa, ba Ut bai yake sabko da ruwa. Duk wanda ya wayi gari cewa an mumu ruwa saboda tarmamuwa kaza, saboda wata kaza, to ya kafirta, inji Rasulullah. Duk wanda ya wayi gari ya san cewa Allah yake ruwa in ya ga dama, wannan shine mumuni na kirki. Babu zancen ka ɗora ruwa akan watan Ut. Watan Ut wata ne daga kowane kamar kowane watanni, sai tsakar rani in Allah ya yi sai ya yi ruwa ruwa kamar da bakin ƙwarya, a zubo shi yadda ya kamata, ba a cikin watan Ut ɗin ba. Kenan yana abu biyu ne suka game mu a yanzu, watan Ut da watan Safar.
Wanda dukkaninsu akwai bid'o'i da aka kirkiro wanda ba su da tushe a musulunci. Ya kamata mu nisance shi. Da farko dai shi watan Safar hijiri an sa mai safar, abinda ake nihi da sifir da larabci kamar zero, banza, sai an ce banza zero sifir, sai a fara in za a yi lissahi. To me yasa aka sa mai safar? A lokacin jahiliya suna barin Makka kamun zawa annabi su huta yaƙi. Kenan Makka za ta zamanto babu mazaje, safar an ba duk mazaje sun tafi yaƙi. Wasu malamai suka ce kuma a'a, a lokacin jahiliya ba saboda wannan ba ne ba, saboda yaƙi in sun fita duk wanda suka kama na daga cikin ƙaba'il, ƙabiloli, za su bar shi sifir yadain, komi sai sun tatake shi, bisu barin shi da komi. Shi yasa aka sama wannan watan safar, isilin sunan shi kenan. Sai ya kasance a cikin jahiliya suna da sha'um, shu'umci shu'umci diyawa a cikin wannan wata da muke ciki. Daga cikin shu'umce shu'umcensu suka ce wai a cikin wannan wata Allah yake sabko duk wata musiba a duniya. Suka ce saboda bid'a ce, ƙarya ce, bai ta tabbata ba. Sannan kuma duk wanda zai yi aure bayyayin shi a cikin wannan watan wai dan ka auren ya zama lalatacce. Sannan kuma sun sa duk wanda zai yi kasuwa ba zai kulla ba kasuwancin a cikin wannan watan, saboda itikadin su cewa ba zai ci riba komi ba. Kamar yadda mu ma a cikin ut muka kulla cewa watan ut in yazo ruwa ya zo, Allah yake kawo ruwa, kuma Allah yake sa a ci riba a kasuwa, kuma Allah yake sa aure yayi kirki, kuma babu zancen musibu za a sabko su a cikin wannan wata. Wannan duk kirkire-kirkiren mutane ne. Da shaqqum ziyaratul marda, abu na farko yanda suka kasu guda uku, sun yi shu'umci cewa a wannan watan na safar ba a ziyarar mara lahiya a wasu lokaci. Kaga wannan ƙarya ce, su suka kirkiro abunsu. Abu na biyu, wasu ba sa hafala ta aure, sun kirkiro cewa a cikin wannan watan na bala'i ne, ba a yin hafala, in kai aure ba a bikin aure. Wannan ma bid'a ce, kirkiro ta suka yi. Abu na uku shine ranar ƙarshe, ranar Laraba ta ƙarshe, za a gamu a yi wasu rubutu, ko kuma su yanda suke su gangamu a masallaci bayan zawwa annabi sallallahu alaihi wasallama, su gangamu su yi ta bid'o'insu wanda suke su ne cewa na bala'i. Lokacin da Rasulullah sallallahu alaihi wasallama ya bayyana, aka zo mu da Qur'ani, bayan sahabbai sun wuce ƙarni na farko, ƙarni na biyu, ƙarni na uku, ‘yan galgajiya wanda suke ta saba ma addinin musulunci da ‘yan bidi'a wanda suke ƙagowa, sai suka ƙago cewa wai a Laraba ta ƙarshen wannan wata na safar, ita ce munan ake ce ma larab gine, abubuwan ya kama hannun gurin. Wannan rana ba a wanka, ba a wanki, ba a kaza, duk wani abu na tsafta ba a yi. Sannan kuma za a ɗauki a dinga rubuta salamun salamun wannan guda bakwai da suke cikin Ƙur'ani, a wanke, a dinga rarrabawa a cikin gidaje, ana kai ma mutane rubutu, ana rarrabawa, dala biyu biyu ake badawa. Nan da shekara 40 duk mun yi su, lokacin ba mu gane ba, lokacin muna da shekara 20 ko 20 ba ɗaya. Amma da muka gano baya da kyawo, baya da tushe, bid'a ce, kirkiro shi aka yi, muka zubda abubuwan nan. Kenan larabdi ne bid'a ce. Sannan kuma a zo a yi wata sallah da ake ce ma ƙara'i. Menene zaka ma ƙara'i? Ƙara'in zunubin da kai zaka rama ma Allah, ko ƙara'in menene? To wannan duk ƙarya ce, babu hadisi ɗaya akan shi. Bid'a ce, ƙirƙiro shi aka yi, babu shi a cikin musulunci. A ce ba a wanka, ba a wanki, a rubuta salamun qaulan min rabbir rahim, salamun ala nuhin fil alamin, salamun hiya hatta matlal fajr, salamun su bakwai ne a cikin Qur'ani, sai a wanke a ba da, wai kai zaka kuɓuta daga musibar da ake sabkowa yau. Wannan ba ya da tushe a musulunci. Sannan kuma wasu mutane suna itikadin cewa wannan larabai Allah yana sabko bala'i kara kala kala a cikin wannan larabai. Wanda yayi sallar nan raka'a huɗu, to shine za a tsare shi daga wannan bala'i da Allah yake sabkowa. Wannan abu bai taso ba, wannan abu bid'a ce. Mu annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ya gaya mana inda ya ce man amila amalan laysa alaihi amruna fa huwa raddun. Duk wanda ya aikata wani aiki ba mu muka umurce shi ba, Allah baya so, an maida mai abin shi.
Wani hadisi kuma ya ce, man ahadatha fi amrina hadha ma laysa min fa huwa raddun. Duk wanda ya kirkiro wani abu a cikin wannan al'amarin namu na addini, abinda baya daga cikin shi, Allah ya maida mai abin shi, Allah baya so. Kenan mu muna da abubuwan da muke ɗora ma'auni da shi. Annabi ya ce, taraktu fikum ma in tamsaktum bihi ma lan tadullu. Na bari a cikin ku abinda idan kuka damƙe su ba za ku taba bacewa ba. Abu biyu, alkitabu was sunna. Littafin Allah da sunna sune hadisai ingantattu nagartattu na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wannan shahar na safar da suka yi daidai da shahar na ut, duk wasu abu da za a kirkira a ciki ƙarya ne, babu hadisi ingantacce ko ɗaya daga ciki. To kun san 'yan bidi'a idan ta ƙaseta hadisan ma akwai lokacin da aka yi da aka dinga ƙirƙiro hadisai. Zamanin da aka dinga ƙirƙiro hadisai suka ƙirƙiro wannan hadisin, man bashara ne bi khuruji safar bashartuhu bil janna. Suka ce annabi ya ce duk wanda ya bani albishir cewa watan safar ya kama ni ko zan bashi albishirin aljanna. Wannan ƙarya ce aka ma Rasulullah. Bayan ƙarni guda uku manya sun tafi, aka samu wani ƙarni aka dinga ƙirƙiro hadisai na ƙarya, aka dinga liƙa ma annabi abin da bai ce ba. Wani yana faɗi ne saboda kasuwancin shi, wani yana faɗi ne ya ƙirƙiro saboda shugabancin shi don a mushi mubaya'a. Wani ɗan kasuwa ne ma mai sai da kaji ya ƙirƙiro hadisi ya ce ai annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce la tasubbu dika fa inna dika sadiki, kada ku dinga zagin zakara, ai zakara abokina ne, da kun san abin da ke tare da zakara da kun sayi gashin shi ko da zinariya. Wannan hadisin ƙarya ne. Wani ɗan kasuwa ne rawani yake saidawa, ya ce annabi ya ce la yaqbalu Allah salatu biduni imama, Allah baya karɓan sallar duk wanda bai ɗaura ba rawani, yayi ta sai da rawanin shi, yayi ta sai da rawanin shi. Haka lokacin da aka yi ta kirkiro abubuwa da yawa na ƙarya, na banza, na shirme. Mu kuma mun sani duk wanda ya kirkiro ya nemi ya ce annabi ya ce, shi ko annabin bai ce ba, ya nemi mazaunin shi a wuta tun anan duniya, in ji annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya ƴan uwa, mu ji tsoron Allah, mu koma kan ibadar Allah, mu tsaya akan abin da Allah ya karanta ya gaya mana, Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ya karantar da mu ya aikace. Kowa ya tsaya akan wannan guda biyun ya ishe ka duniya da lahira. Na bar muku abu biyu, ma in tamsaktum bihima lan tadullu. Abu biyu na bar muku in ji Rasulullah, in akul kuka damke su ba za ku taba bacewa ba. Mata su tsaya a gidajensu, su bi mazajensu, su sa suturarsu, su bi karantarwa annabi sallallahu alaihi wasallam. Kai, mace da ta san ladan da take da a gidan mijinta, da bata zamna haka ba, da ba za ka taɓa samun rikici ba na auraya. Wannan kuma albishir ne ga mata, albishir ne ga mata. Hadisi sahihi ingantacce, rawahu Tabari a cikin Jami'us Sagir, annabi sallallahu alaihi wasallama yace mace ta huto daga ɗakin mijinta ta je gwadala ta ɗauko wani abu ta koma haka, za a ba ta ladan umara. Umara ya jama'a, umara, ka san umara yadda take? Tun daga nan bancin ka biya kuɗi ka tahi inya mai, ka tahi ka ɗau jirgi ka sabka Jidda, ka tahi in Madina kai ko Makka, ka je sai ka je ka kewaye ɗakin Allah so bakwai, ka yi sallah raka'a biyu, ka yi Safa da Marwa so bakwai, ka je ka yi aski. Ita a cikin gidan mijinta umara take samu. Misali malamin ya ce, kamar mace ta mance albasa tana cikin gwadala, sai ta zo ta ɗauko, za a ba ta ladan umara. Ta zo ta ɗauko albasa ta koma, sai ta mance ina wuka, wuka tana can, ta komo ta ɗauko wuka, za a ba ta ladan umara. Umara nawa matanmu suke samu a cikin gidaje ba su sani ba. Hadisi kuma sahihi ingantacce, rawahu Tabari. Biyayya ga mazajen, umara nawa kuke samu saboda ladan umara, ladan umara, ladan umara. Matan da ba su da aure, Allah ba su mazaje na gari. Allah sa su yi aure su ma su shiga cikin wannan garabasa. Saboda haka mu koma karantarwar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah, ka gwada mana gaskiya gaskiya ce ka ba mu ikon binta ko mun dacin ta.
Ya Allah, ka gwada mana ƙarya ƙarya ce, ka ba mu ikon guje mata ko mun daɗinta. Ya Allah, ka sabko mana zaman lafiya a ƙasarmu. Ya Allah, ka sabko mana zaman lafiya a ƙasarmu. Ya Allah, ka sabko mana ruwa a gonakanmu, a daji ba a kanmu ba. Ya Allah, bi rahmatika ya arhamar rahimin. Masu neman aure Allah ka ba su, masu neman jari Allah ka ba su, wanda ba su da lafiya daga cikinmu Allah ka ba su lafiya. Ya Allah, muna roƙonka ka zamko mana zaman lafiya a ƙasarmu ya arhamar rahimin. Ya Allah, bi rahmatika nastaghith. Ya Allah, wanda bashi ya mamaye, Allah ka bashi abin da zai biya. Allah ka bashi abin da zai biya, ka maida mu zuwa gare ka ya Allah, muna damƙe da sunnan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Ala wasallu.